ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب تعهد القرآن ووعيد من نسيه. Babin da yake magana akan kankame alkur'ani da kuma narkon wanda ya yi sakaci har ya manta shi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk wanda ya kauda kai ya bujire wa ambatona, littafi na da na saukar, abin da ya shafi addini na, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. To wannan lallai zai rayuwa rayuwa mai kunci, rayuwa mara daɗi, rayuwar da zai rasa yadda zai ta ina zai kamo mata, ina zai ya zai gudanar da ita, saboda ya rabu da abin da yake shine tsarin da Ubangiji madaukakin sarki ya saukar. Duk wanda ya bar wannan tsari din, to zai zama na duk tsarin da ya bi sai ya yi nisa ma a cikinsa, ya zai gane cewa wannan tsarin bai ƙunshi mafita dangane da abin da ya shafi rayuwarsa ko matsalolinsa na cikin rayuwa. Babu inda mafita take a matsalolin mutum na rayuwa in ba a cikin tsarin da wanda ya halicce shi ya halicci rayuwar ya tsara ba. A nan ne in aka bi za a samu wato ainihin mafita a cikin wannan wato tsari ɗin. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إنما مثل صاحب القرآن، وتنكتن wanda yake riko wanda Allah ya bashi alqur'ani, kamathal sahibil ibil almu'aqqala, kamar mai raƙumi ne wanda isa mata da baibai. Yadda ake sa raƙumi da baibai ya saba da yadda ake sawa sa ko sauran dabbobi. Za mu ga su ana samun su ne a ƙafafuwansu na gaba, yadda za su hana su sauri. Amma shi raƙumi ana tankwashe ƙafarsa ne haka, sai a ɗaure saman gwiwansa. To wannan shine da baibayin da ake sa raƙumi. An sa masa zai zama ya tabba, ba zai tashi tsaye ba, sai dai ya zama a durƙushe. In ahada alaiha amsakaha, in ya bibiye ta ya sa masa wannan da baibayi din yana kula da shi, to yana nan inda yake. Wa in atlaqaha, amma in ya cire wannan da baibayin ya bar shi, zahabat, sai ta tafi, sai tafi inda wato wata kilma bai san ina ya tafi ba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. المؤقلة التي حبست بالعقال، أنت مؤقلة أنا نكون ود أكي متى دبيبي أكا دوري تدبيبي. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال أخبرنا محمد بن عرعرة قال أخبرنا شعبة عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال النبي صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي: بئس ما لأحد أن يقول، تر أتي متم ونɗaya daga cikin ku ya ce, nasitu ayata kaita wa kaita, na manta aya kaza da kaza da da na haddace su na kiyaye su, yanzu kuma na manta su. Wannan abu ne da bai dace mutum ya faɗe shi ba. Bal nusiya, sai dai ce an mantar da shi. Wastadhkirul qur'an, ku ringa tuna alqur'ani, kuna maimaita shi, kuna karanto shi. Fa innahu ashaddu tafassiyan min sudurir rijali min an-na'am, domin ya fi sauran dabbobi kuɓucewa daga kirazan mazaje idan ya zama ba a kiyaye shi an taskance shi a cikin ƙirjin ba.
Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kace nusiya. Wasu daga cikin malamai suna ganin wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai kenan. Domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yana cikin wato salo na goge na nasakhi, shine mantarwa. Allah ta'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Saboda ka sai kar ya zama wato mutum ana mantar da shi ko yana mantawa saboda wani abu wanda ya yi na laifi ko sakaci da zai yi, to sai zama mutanen ko ba sakaci suke yi a lokacin ba mafiya yawa. Wasu ayoyin ma ko sun tafi ya zama na an goge su kenan. In an ɗauke wata aya sai zama kowa ya ɗauke, ya ji babu ita cikin ƙirjinsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن زهير عن جرير عن منصور، وقال من النعم بعقلها. Ya fi saurin kubucewa fiye da yadda dabbobi suke kubucewa daga cikin wato da baibayin da aka yi musu an kwance shi. Qawluhu nusiya ay uqiba bin nisyan ala dhanbin, an masa uquba sakamakon wani abu da ya aikata na laifi, sai aka mantar da shi wannan aya din, aw su'i ta'ahudihi lil Qur'an, ko kuma sakacin da yayi wurin bibiyar aya din har ya zama ta kubuce masa. Qala Abu Ubayd innama huwa ala at-tarik li tilawati al-Qur'an. Wannan ana magana akan wanda ya bar tilawa, ya bar karatun Alqur'ani, ya bar bibiyarsa, aljafi anhu, wanda ya nisance shi. Yubayyinu dhalika qawluhu, abinda yake nuna haka shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba da ya ce wastadhkirul qur'ana, ku ringa maimaita, kuna bibiya, kuna karanta alqur'ani. Qala ad-Dhahhak bin Hizam Muzahim ma min ahadin ta'allama alqur'ana thumma nasiyahu illa bi dhanbin yuhdithuhu. Ba wani wanda zai koyi alqur'ani kuma ya bashi ko ya manta ko a mantar da shi sai in wani zunubi ya aikata. وذلك أن الله تعالى يقول وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Duk abin da ya same ku na musiba da abin da sakamakon abin da hannayenku suka tsorurta ne. Wa nisyanul Qur'an min a'zamil masa'ib, ai kuwa manta alqur'ani yana daga cikin manyan musibu da za su iya samun mutum. Qala Abu Ubaid fa amma alladhi huwa harisun ala hifzihi, amma wanda yake ta tata burza yana ta ƙoƙari wajen maganan haddan alqur'ani, da'ibun fi tilawatihi, yana ta kai kawo wajen karanta shi, illa anna nisyana yaglibuhu, sai dai duk da haka kuma saboda yanayin halittarsa da matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi, hakan duk da yanayin hakan kuma yana mantawa. Falaysa min dhalika fi shay, baya cin waɗancan da ake magana, domin ba sakaci yayi ba, ba wani zunubi yayi, haka ɗabi'arsa take, yana yi, yana iya ƙoƙarin, yana yi fiye da yadda wani ba mahaddacin yake yi, amma shi kuma baya iya riƙe ba, yana yi yana manta. Bi dalili ma ruya na Aisha, saboda abin da aka rawaito daga Nana Aisha, sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan yaqra'u bil layl, manzo Allah sallallahu alaihi ya ji wani mutum yana karatu da daddare. Faqala yarhamuhullah, sai ce Allah ya masa rahama, wannan da yake karatun nan, qad azkarani kaza wa kaza ayatan kuntu unsituha, ce ya tuna min aya kaza da kaza da kaza wadda aka mantar da ni su. Wata riwayan kuntu nasituha, wadda na manta su. Sai malamai suka ce kowace riwaya tana da ma'anarta. Idan an karanta kuntu unsituha, yana nufin wancan nasakh din kenan. To me yasa shi kuma wannan yake karantawa? Aka ce ai dama akan samu an goge aya, amma tunda wasu suna nan sun santa suna yi su karanta, kamar yadda Nana Aisha ta ce akwai ayan da har Annabi sama ma ya bar duniya wasu suna karanta ta sun zata ba a goge ta ba. Ashru rada'atin yaharumna, wannan aya din ce har manzo su zama ya bar duniya wasu ba su san ma, saboda tana so ta nuna ta'akhur nasakh, jinkirin yadda aka goge ta a can ƙarshen rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani har Annabi sallallahu ya bar duniya wasu ma ba su san an goge ta. Idan an karanta kuma kuntu nasituha, sai zama kenan jaizun fi haqqi Rasul sallallahu alaihi wasallam nisyan, Annabi sallallahu yana iya ya manta abu. Sai ce yanda ya karanta wancan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuno, ya tuna masa da wannan aya in an karanta da riwayar nasiha.
To sai dama ana magana akan cewa wanda ba sakaci ba ne yasa ya manta ba laifi ba ne, don ga Annabi sallallahu alaihi ya ce ya manta. To kuma ba wanda zai ce barin alkur'ani ne yasa Annabi sallallahu alaihi ya manta. Zai zama wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam mantuwa ne, kowane ne in ya karanta ba yana iya wani lokaci ya manta da wannan. Qawluhu ashaddu tafassiyan ay dhihaban wa infitalan wa infilatan, wato tafiyansa da kubucewarsa. Wa kullu shay'in kana laziman li shay'in fa fusila minhu, duk abin da yake haɗe da wani abu sai aka raba su. Qila tafassa minhu kama yatafassa al-insanu min al-baliyya, sai a ce ya rabu da wannan abin kama ce da adam yana cikin wani bala'i kuma sun rabu da bala'i, ay yatakhallasu minha, ya rabu da shi. قال الخطابي في قوله بل نسي يحتمل أن يكون ذلك خاصا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan yana iya yiwuwa ya zama wannan maganar da nusiya din ta takaita ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai. Yani abin da yake nufi fi ma nusikhat tilawatuhu, a ce abin da aka goge tilawansa. Wa yakunu ma'ana qawluhu nusiya ay nusikhat tilawatuhu, a nan sai zama ma'anan nusiya ay nusikhat, da dama Allah ta'ala ce aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, ay nusikhat tilawatu. Nahahum an hadha alqawl li'alla yutawahhama ad-diya' ala muhkam alquran. Ya hana su faɗan wancan ne na nasitu don kada ga cewa ko akwai wani yanki na alkur'ani wanda yake wasu sun manta shi ko da bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamahum bi anna dhalika min qibalillah, sai ya nuna musu sanar da cewa wannan abin daga wajen Allah madaukakin sarki ne a lokacin da ake saukar da alkur'ani. Lima ra'a fihi min alhikma, yani naskh tilawa, saboda abin da yake cikin hikiman cewa ana goge wata tilawan saboda wani dalili wanda yake Ubangiji madaukakin sarki yana yin haka saboda hikima. Wasu ba su yarda da cewa a yi nasakh a cikin alkur'ani ba, suna cewa abin nan danganta nasakh ko yin nasakhi ko yarda da shi a cikin alkur'ani danganta az-zuhur wal ba da ne ga Allah madaukakin sarki. Zuhur wal ba da shine kai wani abu sai kuma ka gane cewa ga wani abu da yafi wannan da kai, kamar yadda ɗan adam yake ya bi wata hanya sai ya gano wannan ta fi sauri sai ya koma kan ɗaya hanya ya bi. Kaga da ya ɗauki wani abu sai daga baya ga wannan ya fi, sai ya ɗauki wannan abin ya ajiye wanda da ya ɗauka da farko. Da suka ce kenan an ce za a yi nasaka a Qur'ani yana nufin cewa Ubangiji ta'ala da ya faɗi wata magana, yanzu sai ya gano cewa wata wacce tafi wannan wanda ya faɗa, saboda haka ya ajiye waccan ya ɗauko wannan. A ce ba haka ba ne. Ubangiji madaukakin sarki yana yin nasakh rahmatan lil umma. Wani lokacin ana yin nasakh ne saboda tadarruj, abi mutane hawa hawa hawa, mataki mataki, su fara da wannan sai kuma a ce to yanzu ku dawo nan, sai kuma gobe a ce ku dawo nan. Wani lokacin ana yin nasakh saboda ma a jarraba mutane cewa ba za ku gana da Annabi sallallahu alaihi ba sai kun ba da faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum, sai Allah ta'ala ya sauke muku wannan. Wannan shine hikimar Ubangiji ta'ala. Ya sani wannan mataki ne na farko, kuma ya sani cewa wannan matakin na farko za a kai lokacin da za a goge shi, za a kawo kuma wani mataki ne. Wani lokacin wannan shi kansa mataki na farko din yana nan yana da wani amfani, domin mataki na farkon zai iya fassara maka kuma mataki na biyu. Shi sa wasu ayar ana goge hukuncinta amma lafazin ayar yana da, kamar yadda ake goge lafazin aya hukuncin yana da. Nasku tilawati ma al-hukm, wa nasku al-hukmi ma tilawa, wa nasku al-hukmi duna tilawa, ko nasku tilawati duna al-hukm. Don akwai shacin alqur'ani, akwai bayanai da misalai da malamai suka bayar a wannan fage ne. Babu fi kam yaqra, babin da yake magana akan kwana nawa ya kamata mutum ya karanci alqur'ani. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال أخبرنا عبد الرحيم بن منيب قال أخبرنا جرير عن مطرف عن أبي إسحاق عن أبي بردة عن عبد الله بن عمرو قال: قلت يا رسول الله، na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce masa: ya maikin Allah, fi kam akhtimu alquran, kwana nawa ya kamata in dinga yin saukan alqur'ani? Qala: akhtimhu fi shahrin, ya ce ka sa wata guda, da dinga yin wata guda kana rarraba, kaga akalla izu 2 kenan a rana, ko kai shi a lokaci ɗaya, ko kai ɗaya da safe, kai ɗaya da yamma. Qultu ya rasulullah, inni utiqu, ce ya maikin Allah, ai ina son in yi fiye da haka. Qala akhtimu fi 25, ce to kai kwana 25. Qultu inni utiqu, ce ina zan iya yin fiye da haka. Qala ikhtimu fi 15, ce kwana 15, sati 2. Qultu inni utiqu, ce ina da ƙarfin da zan iya yin fiye da haka. Qala akhtimu fi 10, ce to ka ringa yin izu shida shida kullum, kwana 10 kenan. Qultu inni utiqu. Qala akhtimhu fi khamsin, to kai ka sauke shi a kwana 5. Qultu inni utiqu. Qala la, zan iya yin fiye da haka. Yace annabi sai ya ce a ka tsaya dai iya nan. هذا حديث صحيح غريب من حديث أبي بردة عن عبد الله بن عمرو. قال رحمه الله إمام البغوي يتي: وقد صح عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ القرآن في كل شهر. فقرأت القرآن كسوكي شأشيك أوتا قدا. قال: قلت إني أجد قوة، إنا ذكر في إنا جزين في يد هكا أوتا. قال: فاقرأه في 20 ليلة، توكي وانا 20. قال: قلت، سينتي مسا، إني أجد قوة. قال: اقرأه في 7، to kai ka sauke shi a kwana 7, sati guda. Wala tazid ala zalika, kar ka ƙara akan haka, ka tsaya a nan kai sati guda, ka ringa saukewa sati guda. Wa ruya an Wahb bin Munabbih عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقرأ القرآن في 40. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambaya mace kai kwana 40, kai ka karance shi a kwana 40. قال محمد بن إسماعيل: قد قال بعضهم في 3 وفي 5 وأكثرهم على 7. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wacce riwayar ta kwana 7 ɗin nan, a nan ne ya kamata mutum ya tsaya. Da abin da ya kamata ya zama mutum zai sauka, ya sauka a kwana 7. قال رحمه الله: الاختيار عند أكثر أهل العلم الترتيل في القراءة. Abin da yafi a wajen malamai shine mutum yayi karatu daki daki, yayi shi karatu mai kyau da zai dinga hararo ma'anarsa. قال إسحاق بن إبراهيم: لا نحب للرجل أن يأتي عليه أكثر من 40 يوما ولم يقرأ القرآن. Ba ma so a ce ga mutum musulmi ya yi kwana 40 bai sauke alkur'ani ba. Duk yawancin masu shirin hadisi, su Abdul Muhsin al-Abbad, su al-Aini, su duk suka ce walam yaqra al-Qur'an, walam yaqra al-Qur'ana kullahu, ana bai sauka alkur'ani. Dama ya ce mutum musulmi ya yi kwana 40 bai karanta alkur'ani ba, ai kaga wannan ba maganar sama yake a nan ba. Shi wannan wa'azi na musamman ne ya kamata ya masa. In bai wasa ba ya shiga cikin waɗancan wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Bai taɓa samun kwanciyar hankali. Zai zo ya zauna da kansa ina tunanin cewa wai me yake damunsa a rayuwa ne. Don abin da yake tunanin daɗin rayuwa ne ko jin daɗin rayuwa, wataƙila yana da shi ko ya samar wa kansa shi. Amma ina daɗin rayuwa, ina sa'ada kuma ya neme ta ya rasa. Saboda ya bar inda take, ya tafi wani waje yana neman ta. Yana tunanin ta a cikin duniya ne ko a abin nan. Ita kuma duniya Allah ta'ala ya siffanta ta da me? Wa mal hayatud dunya mata'ul ghurur, la la'ibun wa lahu, la'ibun wa lahu, ko wasa da wargi. Haka Allah ya siffanta da rayuwar duniya, wasa da wargi. Shi sa wani malami ya ce in kana so ka fahimci rayuwar duniya, ka gane ta, to ka je ka sami inda yara suke wasa kan wani yashi misali. To ka koma gefe kuma kar ka bari suna ganin ka, su san cewa kana ganin su. Sai ka kalli yadda suke yi, abin da suke shine rayuwar duniya. Domin abin da suke la'ib ne da lahu ko?
To shine rayuwar duniya. Allah kuma ya ce wannan rayuwar ba komai bace illa la'ibun wala. Za ga abin da suke yi, wato yara akan yashi ba suna zuwa su ɗauko yashi su duddukula su gina gida ba, a gina gida ana gama sai a me, sai a rushe shi a ci moro. To haka wannan rayuwa wahala za su sha, suna me, suna su yi wannan a zubo a nan a tare ana, amma an gama sai a me, sai a rusa shi. To wannan shine me rayuwar duniya. Amma idan da wani a wurin kuma kaga wannan ya bigi wannan, wanda yake da ƙarfi shine abin nan. Akwai wasanni da za ka gani yara suna yi. Akwai wasan da a ce wanda ya isa ya tsaya, sai wanda yake da ƙarfi ne zai tashi ya tsaya. Amma wanda bai da kana tashi sai a kwarfe mutum. In ka ga mutum ya tashi to ya isa kenan, yana da ƙarfi ko yana jin tsoronsa. Haka rayuwar duniya take. Tun a wannan za a gani akwai waɗanda a cikin yaran suna wasan, in ka lura za ka lura cewa su ba abin da ya dame su, duk yadda suke kai kawo ɗinsu so suke su nuna mulki, ba da umarni, hali. Suna yara, ba wani ne ya sa su ba, ba haka abin nan ɗinsu yake. Za ga wani kuma shi da abin da ba shi ne zai samu ba, za ga bai damu da shi. Inda ka gan shi ya shigo ana wasa da shi, zai samu wani abu. An zo wani wasa da ya iya ya ƙware a ciki, to yanzu za ga ya shiga. In aka zo wanda bai iya ba, sai koma gefe ya zauna. Haka rayuwar duniya take. So inda ka je ka sami yara suna wasa, za ka gani yadda rayuwar duniya take, yadda haka Allah ta'ala ya ce. So wasan su yana canjawa idan akwai wani wanda zai yi musu magana. Shi sa ka ce in kana so ka ga real wasan, kar ka yi musu magana, kar ka bari kuma su san kana ganin su. Domin sun san kana ganin su, abin zai canja. Za su ringa yin wasu abubuwa waɗanda ko sun san ba haka kake so, kana son haka, ko kuma su bar abin da suka san ba haka kake so. Shi sa bayan da za a ita rayuwar ta tafi daidai, to sai da wannan babbaɗin. Babbaɗin kuma shine shari'a. Tunda haka ɗabi'an ɗan adam take, akwai wanda yake so shi sai ya yi zalunci, akwai wanda yake so shi komai sai dai a yi masa hidima, akwai wanda yake so shi sai an yi kaza, akwai wanda shi kaza ne rayuwarsa, ko kuma a yi wahala a yi komai a zo a ruguza. To menene shari'a ta ce akan waɗannan abubuwa? To shine dole sai da shari'a. In kuma mutane suka bujirewa shari'a din, to shine sai su je su yi ta wancan tsari din, da abin da suka gina da kansu kuma su zo su ruguza. Za su gani cewa bai da amfani, kuma gashi sun ɗauki lokaci, sun yi wahala suna wannan aiki. Wa qala ba'd ahli alhadith, wasu daga cikin malaman hadisi suka ce, la yuqra fi aqall min thalathin, kada a karanta alqur'ani ƙasa da kwanaki 3. Wa ruwiya an Abdullah ibn Amr anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lam yabqa man qara alqur'ana fi aqall min thalathin. Wanda duk ya karanta alqur'ani ƙasa da kwana 3, wannan bai sami fahimta da ƙaruwar ma'anoni da guzurin da alqur'ani yake ɗauke da shi ba. وقال عبد الله بن مسعود من قرأ القرآن في أقل من ثلاث فهو راجز. Wanda duk ya karanta alqur'ani ƙasa da kwanaki 3, to wannan ya haɗe wasu daga cikin, ko ya yanyanke ko ya cinye, ya haɗe wasu daga cikin kalmomin alqur'ani. Ba dai wannan ba zai fitar da kowane harafi ya bashi yadda haƙƙinsa yadda ya kamata. Wa rakhasa ba'd ahli al-ilmi fihi, wato wasu daga cikin malamai sun yi sauƙi cewa akwai yanayin da ana iya samu a yi karatu alƙur'ani a karanta shi ma a rana ɗaya, amma ba shi ne tsarin da mutane kuma suke kai ba, don Annabi sallallahu alaihi bai taɓa saukan alƙur'ani a rana ɗaya ba, kamar yadda hadisin ɗaya daga cikin iyalansa ta faɗa, ta ce Annabi sallallahu bai taɓa saukan Qur'ani a rana ɗaya ba, bai taɓa yin azumin wata guda cif ba in ban da Ramadan. روي عن عثمان أنه كان يقرأ القرآن في ركعة يوتر بها. أرويت عثمان بن عفان يا كرنت القرآن ركعة أو وتر. Shine malamai suka ce duk waɗannan da aka rawaito kamar su Sa'id bin Jubair, irin su Tamim dari, irin su Sa'id bin al-Musayyib, duk wanda an rawaito cewa suna karanta Alqur'ani ko a dare ɗaya ko a rana ɗaya, waɗannan ba hala ce mu'tada ba, wani irin yanayi ne ake samu sai mutum shi wanda yake da Alqur'ani In an tsare shi a wani guri, ai ya sami abin yi, shi yana da abin yi da in ya je wani jiran wani abu yana da abin yi, in yana zaune yana da abin yi. To irin abin da ya faru kenan aka samu irin wannan lokacin ɗaya kenan, kamar Uthman bin Affan lokacin da aka hasar ɗinsa, aka kewaye shi, an hana shi fita, an hana shiga kowa wajensa, kowa, to yana da abokin hira. Da wani bawa Allah aka ce masa, kai ya kake ne baka shiga cikin mutane a ta hira? Yace a ina da wanda in na ga dama in tashi mu yi magana da shi, mu tattauna, munajati shine in sallah. Sai ka bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi. Yace kuma in na ga dama na gaji kuma sai in zauna sai yi min magana, sai in karanta alqur'ani. Magana wace? Magana Allah ce. Sai in karanta. To kaga shi yana da alqur'ani da zai karanta kenan, baya da buƙatar wani sai ya bashi labari ko sai ya tattauna, sai ya hira da wani. To irin wannan yanayi yanayi ne da yana kulle a waje ɗaya, ba wanda zai zo gurinsa, ba wanda zai bari shi ya je, a bari ya je wurinsa. To ba abin da yake, kuma shi da kansa yana ji a jikinsa cewa ƙarshen rayuwarsa wato ainihin ta zo. Ta waɗannan dama na sama ya gaya masa ta waɗannan za su zo su kashe shi, to ga alama nan sun zo sun kewaye, kenan za su kashe shi. To ba aikin da yake sai karanta alƙur'ani, saboda haka babu abin da zai hana ya yi alƙur'ani, ya karanta alƙur'ani a dare ɗaya ko a rana ɗaya. Wa an Sa'id bin Jubair annahu qara alqur'ana fi rak'atin fil Ka'aba. Yace Sa'id bin Jubair shi kuma ya karanta alqur'ani a Ka'aba shi ma a raka'a ɗaya. Duk wannan malamai suke suna cewa ba abu ne da suke yin sa ko da yaushe ba, suna samun wani lokaci a ce malami ne wanda yake shagaltar da rayuwansa mafi yawan lokutansa wajen koyarwa, ko mai mulki ne da mafi yawancin lokutansa yana tafiya wajen hidimar al'umma. To sai zama karatu alƙur'anin baya samun sayi shi ko da yaushe cikin lokaci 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 saboda hidiman al'umma, ko dai ilmantar da su ko kuma ɗawainiyar rayuwarsu ta yau da kullum. To sai ya tafi umra ko ya tafi aikin hajji, ba ya samu abin yi ba. Saboda tunda yanzu babu wancan abubuwan da yake ba koyarwa can, babu hidima al'umma, yanzu ya zo aikin hajji ko ya zo umra, saboda haka sai zauna a Ka'aba sai karanci Alqur'ani. Wa an Tamim ad-Dari annahu kana yaqra'u al-Qur'an fi raka'a. Shi ma irin waɗannan ne, shi abin nan su sami wani lokaci wanda za su ringa, amma in dai a yau da kullum ne, ka gani in dai ba mutum ya zauna itikafi ne kawai ba abin da yake sa karanta alqur'ani ba, karanta alqur'ani a rana ɗaya ko a dare ɗaya abu ne mai wahala. Ko da sauka ɗaya ne, ba sauka adadi da yawa ba ko? In dai wannan alƙur'anin da muka sani, wani lokaci an ce wani yana sauka alƙur'ani 10 ko sha kaza ko a dare ɗaya, tana iya wani alƙur'anin ake nufi ba alƙur'anin kai da ka sani ba. In dai wanda ka sani ne, kai ma za ka yi hukunci. In ka bubbuɗa shi ka kalla ka ga yadda yake, za ka ce to dai wani alƙur'anin ake magana a kai ba wannan wanda muka sani. Babun akhbarana Abdullah Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن أبي عمران الجوني عن جندب بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقرأوا القرآن ورند كرنت القرآن ما ائتلفت قلوبكم. A lokacin da kuke da fahimtar juna, ai kun zo ana dirasan alqur'ani, kuna tattauna dangane da alqur'ani ko kuna karantawa, in kuna karantawa da fahimta to a ci gaba da yi. Wa idza ikhtalaftum, amma in aka sami kace na ce akan wata aya ko wata fahimta a cikin alqur'ani din, faqumu anhu, to ku bari ku tashi, dan kar ku je ku zama ko kun zubar da ladan ku ko kun shiga ma kun ɗauko ma wani alhaki ne. Duk lokacin da ake tattauna dan kan da alqur'ani, in aka sami kace na ce suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to faqumu anhu. Wani cikin magabata yake cewa da can mun karanta muna zaton cewa ana cewa in ku ta karanta alqur'ani lokacin da zuciyanku take nitse kuke iya karɓan sa, idan kuma zuciyanku ta zama ta gaji to ku bari. Ta ce a ba abin da ake nufi kenan. Eh, lokacin da kuke fahimta ko kuna dirasan sa ne alqur'ani, Allah ta'ala ya ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah Yatadarasuna alquran illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika. To in sai zama da sun zo kuma suna jayayya akan alqur'ani din, duk waɗannan abubuwan kuma za su tafi su ba su. To daga maimakon su tafi su ba su, ba su amfane su ba, gwara iya abin da suka samu na amfanin wannan rahmar da wannan mala'ikun da suka zo musu, su haƙura su tsaya a nan su tashi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن الحارث بن عبيد عن أبي عمران. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: أنزل القرآن على سبعة أحرف. باب da yake magana dangane da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan Alƙur'ani ɗin an saukar da shi bisa harufa guda bakwai. Wannan maganan harufa guda bakwai magana ce mai tsawo, mai faɗi, mai yawan gaske dangane da bayanan da malamai suka yi. Duk yawancin malamai in sun zo sai dai su ce maganan da tafi ƙarfi ko maganan da tafi rinjaye ko maganan da tafi kusa da fahimta. Ba sa iya cewa wannan ita ce magana ɗaya tal wacce ita ce ake nufi da sab'atu ahruf. To da ijtihadi ne na malamai wajen bayanin me ake nufi da sab'atu ahruf din. To kowanne kuma in yi bayani yana da dalilin da ya bayani, sai dai a ce bayanin su wani da wani da wani, malam wani da da suka yi dangane da wannan hadisin shine wanda ya fi kusa da daidai. Wasu bayanan kuma kamar yadda malamai suke yi wajen ladabin girmama abokansu malamai da suka yi magana akan wata mas'ala wacce take sun saba da wannan bayanan da su malaman suka fahimta, sai su ce janaba sawaba, yayi hannun riga da daidai. Ba su ce ba kasafai ma suke cewa kuskure ba ne, sai su yayi nisa da daidai, abin da yafi aqrabu ila sawab, wanda yafi kusa da daidai. Kuma ba su yanke sai daidai daidai wa daida shine kaza, kamar yadda Imam Shafi yake faɗa, ce ra'ayi sawab yahtamilu al-khata wa ra'ayu ghairi khata yahtamilu as-sawab. Ra'ayin abin da na faɗa ina ganin shine daidai, amma yana iya yiwuwa ya zama kuskure. Kaga bai ce duk wanda ma'izun ma'izun wa in tarat, duk wanda bai bi wannan ba ma urikum illa ma ara. Wannan ɗabi'an Fir'auna ce. Ce kai in dai ba ra'ayin da ka fahimta ko ka gane ko ka tsaya kai, duk wani wanda ya saba wa wannan kuskure yake, wannan ra'ayin Fir'auna ne, ɗabi'an Fir'auna ce. Malamai ba haka suke ba, su suna ce eh, bincike yayi, ya tattara dalilai da bayanai, ya kai ga wata matsaya, sai ce to wannan shine abin da nake ganin daidai. Yana iya yiwa gobe na ga wani abin wanda yake na ajiye wannan na ɗauki wancan. Shi sa a lokacin magabata suke jin nauyin ba da fatawa. Su ce in na baka fatawa yanzu ka tafi, gobe kuma na ga saɓanin abin da na ga, ina zan ganka in canja wannan fatawar? Saboda suna ji in sun baka fatawa ba sa jin cewa ya zama wannan shine ƙarshen magana, tana iya yiwa wata magana ta taso gobe. Saboda haka sai su ce wannan abin shine muke ganin ya fi kusa da daidai, abu kaza kuma muna ganin yayi nesa da daidai, gobe kuma ana iya samu canji. To kaga in ana yin haka zai zama wato ana samun cin karo da tsakanin malamai ko zantuka na fahimta ce, ko fahimta ce, kowa akwai abin da zai fahimto, kuma wannan abin da wannan wane ya fito yana ganin shine daidai, abin da wane ya fahimto ma yana ganin shine daidai. To shi sa wannan bayanai da malamai suka yi bayanai ne masu yawan gaske dangane da me ake nufi da sab'atu ahrufi. To amma za mu gani malam ce to ga wanda malamai suka fi kallo a matsayin wanda yake shine yafi kusa da daidai. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي وأبو حامد حمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا محمد بن أحمد بن محمد بن معقل الميداني قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران واللفظ له قال أخبرنا إسماعيل بن محمد بن الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرأني جبريل على حرف. يعني جبريل da ya zo karanta mu alqur'ani, karantar da ni alqur'ani, sai karanta min shi bisa harafi guda ɗaya. Faraja'tuhu, sai na nemi ƙari. Falam azal astaziduhu, ban gushe ba ina neman a ƙara min, waya ziduni, yana ƙara min ɗin kuma, hatta intaha ila sab'ati ahruf, har sai da muka kai harafi guda bakwai. قال الزهري، إمام الزهري يتي: إنما هذه الأحرف في الأمر الواحد الذي ليس يختلف في حلال ولا حرام. إمام الزهري يتي abin da ake nufi da waɗannan harufa su ne wato umarni guda ɗaya, alladhi yakhtalifu fi halalin wala haram, ba wanda aka samu wato ya saba a cikin halal da haram. Shi sa wasu ce ai waɗannan haruf guda bakwai din su ne halal, haram, daidai, kaza da kaza, da su yi wannan bayani kamar yadda za mu gani. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن سعيد بن عفير عن الليث عن عقيل، وأخرجه مسلم عن حرملة بن يحيى عن ابن وهب عن يونس، كلاهما عن ابن شهاب الزهري. وقال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول. جناز عمر بن الخطاب نتشيوا: سمعت هشام بن حكيم بن حزام. تناجي هشام بن حكيم بن حزام da shi da babansa duk gaba ɗaya sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gaba ɗayan su radiyallahu anhu, da Umar bin Khattab da Hisham da Hakim. Yaqra'u suratal Furqan, yana karanta suratul Furqan, ala ghairi ma aqra'uha, sabanin yadda ni nake karanta ta. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aqra'a liha, kuma ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ni ita. To sai na ji kuma ina karanta sabanin yadda ni Annabi sallallahu alaihi ya karantar da ni. Kaga wannan akwai batu a cikin nan ko? Fakittu an a'ajji an a'jala alayhi, ya ce na kusa ma in afka masa, in kama shi. Da wasu suka ce sallah yake yi, a cikin sallah ne yake karanta. Shi isa Umar ya ce na kusa ma in damke shi yana sallah, amma dai tunda sallah yake, thumma amhaltu hatta sarafa, sai dai na jinkirta na rabu da shi har sai da ya idar. Thumma labbaituhu biridaihi, sannan na labbaituhu biridaihi. Malamai suka ce fassarar labbaituhu jama'tu izarahu ala sadrihi wa akhastu. Da Hausa me kenan? Eh, na ci kwalarsa, na ci kwalarsa, na kama tufafinsa na riƙe a kirjinsa, ba shine cin kwala ba, ya riƙe shi kamar rikewan wanda ya laifi ke. Ce wala thumma labbabtuhu biridaihi, sai na cakume shi. Fa ji'tu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qultu, nace: inni sami'tu hadha yaqra'u suratal Furqan, tunaji wannan yana karanta suratul Furqan, ala ghairi ma aqra'taniha, ba irin yadda ka karantar da ni ita ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: iqra. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to sake shi, iqra, karanta muji. Wa qara'a alqira'ata allati sami'tuhu yaqra, sai na ji ya karanta wannan karatun da na ji yana karantawa ne. Wa qala Rasulullah, bai canja ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: hakaza unzilat. Sai wanda Allah sallallahu alaihi ce ai haka aka saukar da ita. Thumma qala li, sai Annabi sallallahu alaihi ce to yanzu, sai ce masa to yanzu kai iqra, kai ma karanta mu ji. Fa qara'tu, ya ce sai ni ma na karanta. Fa qala: hakaza unzilat, haka aka saukar da ita. Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, Faqra'u ma tayassara min. Ai wannan Qur'ani da ahruf guda bakwai aka saukar da shi, karanta da gwargwada abin da ya fiye maka sauƙi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن مالك، وأخرجاه من طرق عن الزهري. To daga magana sai ba magana akan hadisi, sai magana a cikin hadisi. Qawluhu labbabtuhu bi ridaihi ay qabadtu alayhi yajru, ay na takume shi, na kama shi ina jansa. Wa akhbarana Ahmad bin Abdullah Salihi قال أخبرنا أبو الحسين بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة وعبد الرحمن بن عبد القارئ أنهما سمعا عمر بن الخطاب يقول: مررت بهشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ناجي na wuce na ji Hisham yana karanta suratul Furqan sabanin yadda na santa kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi. Fa dhakara mithlahu, sai ya ambaci kwatankwacin wancan hadisi. أخبرنا عبد القاهر الجرجاني قال أخبرنا عبد الغافر بن محمد الفارسي قال أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان قال حدثنا مسلم بن الحجاج قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن عبد الله بن عيسى بن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن جده عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كنت في المسجد، وترانا أن مسلاتي، فدخل رجل يصلي، sai wani mutum ya shigo yana sallah, فقرأ قراءة أنكرتها عليه، sai wani karatu da ni ban ji, ban gamsu da wannan yanayin karatun da yi ba. Thumma dakhala akhar, sai wani ma ya shigo masallaci, fa qara qira'atan siwa qira'ati sahibihi, sai na ji wani ya zo shi ma yayi sallah kuma yayi karatu sabanin irin wanda wancan yi, shi ma ba wanda na sani ba. Wa dakhala akhshi da abinda ake cewa alimta shay'an wa fatatka ashiya'u. Shine za ka gani Bahaushe yana cewa ƙaramin sani ko kuma sau da yawa in ka ga mutum ana ta rigima da shi, to bida'a din ba ta da yawa. Amma in dai bida'an tana da yawa, ya san wancan, ya san wancan, ya san wancan, to da wuya ka gana rigima da mutum. Domin ko da bai san wannan abin da aka zo da shi ba, yana ji cewa watakil shi ne bai san wannan ba. Saboda ka bari ya je ya bincika, ba zai zo a yi ta gwabzawa da shi. Kullum ba da ya ce mana lokacin muna karatu, in aka zo farkon karatu muna karatu, ya ce ai an malam ya faɗi kaza, sai mu ce ai Albani ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a cikin littafin sa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ce malamin sai ya mana shiru, ba zai magana ba har sai ka gama duk bayananka. Cewa ma za qala ghayrul Albani, da sai kwa kuma ya kama zara ido, ashe mu abin Albani kawai muka sani, ba mu san na sauran malamai. To kafin Albani ya zo, malamai da suka yi magana, malamai nawa suka yi ijtihadi, suka faɗi matsaloli akan wannan matsala. To kai kuma da ka zo sai ka riƙe wannan, duk maganar da ba tasa ba ana ganin ba daidai ba ne. Ai ka san kai ne ba daidai ba ko? Kuma da an zo an tambaye ka an ce to ma za qala ghairul Albani, sai dai ka ce ma in kai abin da kace to bari in je in duba ma za qala ghairul Albani, ya ce da ka ma duba da ba ma yi wannan rigimar da kai ba, domin akwai wasu maganganu din da wasu suka yi. To Ubay sai ya ji wannan ya zo ya sake karanta da wani karatun. Falamma qadayna as-sala dakhalna jami'an ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da aka yi da muka yi da sallah gaba ɗaya sai muka shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu inna hadha qara'a qira'atan ankartuha alayhi. To wanda yayi wani karatu da na ji ba karatun da ya dace ba ne, ko irin abin da yayi ba haka ka koya mana ba. Wa dakhala akhar fa qara siwa qira'ati sahibi, wannan ma ya shigo sai karatun da ba irin ma nasa ba, kuma shi ma ya zo yi wani daban. Fa amarahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qara'a, sannan sallama duk su bin ya ce ku karanta mu. Fa hassana annabi sallallahu alaihi wasallam sha'anahuma, sai manzo Allah sun ce daidai ne suka karanta, duk abin da suka karanta daidai ne. Fa suqita fi nafsi min at-takbibi, ya ce sai wani abu ya shigo raina Na jin cewa wannan abin akwai wani abu ba daidai ba. Kuma ya zai a ce duk waɗannan daidai suka karanta bayan sun saba abin da ni na sani ko abin da ni na iya? Yace sai wani abu ya shiga a raina. Wala id kuntu fil jahiliya, abin ya fi nauyi kai bi ya fi irin abin da nake da shi a zuciyata na shakku lokacin da ina cikin jahiliya kafin musulunta. Yana so ya nuna, wasu malaman suka ce ya wuce gona da iri wajen siffanta kansa a lokacin nan, cewa abin da ya shiga ransa na kokwanto da shakku ɗin nan, ai ba za ka haɗa shi da lokacin da yake bai musulunta ba. Wasu suka ce abin da yake nufi, kamar Ibn Hajar da ya zo yana bayani sai ce abin da yake nufi saboda ya shiga tashin hankali Ubay. Me yasa? Yace saboda yana jin kamar ya karyata Alqur'ani, domin waɗancan da suka zo suka karanta sai ce wannan ba Qur'ani ba ne, alhali kuma Qur'ani ne. Yace saboda haka shi sa sai ransa ya shiga tashin hankali, ya shiga ɗimuwa saboda wannan abin. Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ghashiyani, ya ce har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fahimci halin da na shiga na damuwa. Daraba fi sadri, sai Annabi sallallahu ya bigi kirjina. Fa fittu araqan, sai na ji na jike da gumi. Wa ka'annama anzuru ila Allah azza wa jalla faraqan, sai imani ya ƙara dawowa cikin zuciya, ya ƙara tabbata a cikin zuciyata. Na zama kamar ina kallon Ubangiji madaukakin sarki a gaba na cewa na yi masa laifi saboda jin tsoron da nake. Kamar ga Ubangiji ta'ala ina kallon sa, gashi kuma ne masa laifi, ne masa laifi a gabansa, ina kallon sa. Fa qala li, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce min: ya Ubay, ya kai Ubay, ursila ilayya, an turo zuwa gare ni, an iqra alqur'ana ala harfin, na karanta alqur'ani da harafi guda. Faradattu ilayhi, sai na koma na nemi a sauƙaƙa, an hawwin ala ummati, sai a sauƙaƙa al'ummata. Domin idan Larabawa da suke larabci suna da lahajat, lughat daban-daban, duk larabci ne. In an ce kowanne ya yi da wannan lahaja ɗin, wani lahajan zai masa wahala. Akwai yaren da za ka samu wato ba su da ma wani harafi ɗin ko wani wasalin, wani harafin da yake da wani wasalin ba su da shi a rayuwar, saboda haka faɗansa zai musu wahala, musamman manya. Gwara yara da za su taso yanzu a koya musu. Misali, na san wata ƙabila a Nijar wanda suna yin Hausa, amma duk yaran su ba wawu da rufu'a babu shi. Shi sa duk wani babban in sun zo za su yi Hausa, in za su ce wuka sai su ce yuka. Kuma duk yadda za ka yi da manyan ka ce wu wu, aka ce yu yu, saboda wannan harafi ɗin da wannan wasalin yana da wahala a cikin abin nan ɗinsu. So haka lahajat suke a cikin Larabawa. Wani lokacin faɗar lahajan yana da wahala, wani lokacin ma fahimtar lahajan sai ya musu wahala. Kamar yadda yake misali a Hausa, Hausa guda ɗaya ce, amma wani ba sakkwacin ya faɗi magana, kai Bahaushe a Kano zaka gane. Wani ya ce ya je Sokoto, yana kwance aka ce wane tashi, kwana ya ƙare. Ya ce ya firgige da juwa ya mutu. Kaga a Kano an ce kwana ya ƙare, me ake nufi a Kano? Mutuwa. Amma a Sokoto ba, bacci ya ƙare. To wata kalma in aka faɗe ta ma, kai sai ka ji kamar ba abin nan ba Hausa bace ba. Ai ce kwaraka. Eh, kwaraka. Menene kwaraka? Ha? Menene? Maula, kwaɗayi ko bara. To kai ba ka ji shi ne a wajen Zamfarawa ko Sakkwatawa ko Kabawa. Amma dai daga Katsina zuwa abin da ya rage gabas, ba wanda ya san wani abu kwaraka. Eh, kwaraka kuma Hausa ce. To ka gani shine a ce wannan abin nan Hausa ce, amma lahajan mutanen Sokoto daban, lahajan mutanen Kano daban, lahajan zage-zage daban. Akwai waɗanda su in ba mace ba a Hausa, in ba mace ba, ba wanda suke sa wa lamirin mace. Duk wani abu za a ce masa Ne, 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 ne. In kaji sun ce ce, to sai in mace ce. In kai ƙoƙari suka gyara musu, sai su gyara, sai su ga kai ne ba daidai ba. To shine bambancin lahaja. To wannan yana da ƙarfi sosai a cikin Larabawa. To in aka ce duk gaba ɗaya Larabawan a lokacin nan an saka musu su yi su karanta Alkurani misali da lahajan Qurayshawa kawai, to zai zama ko da ita ce lahajar da ta fi shuhura. Wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.